Akwai wani yaro da ya idan mun yi karatu yake a ƙasar Saudiya, yake a Riyadh, yana da kamfani ma. Idan mun yi a ɗan program ya ga ya dace, sai ya mai da shi ɗan yi bidiyo ya sa a YouTube. To sai wani abu ya faru wanda ya bani sha'awa da ya turo mana. Na yi magana akan komai na manzon Allah ya fi. Na ce salati irin na manzon Allah ya fi, addini irin na manzon Allah ya fi, sallah irin ta manzon Allah ta yi, komai kai takalmin annabi ya fi kowane takalmi, gidan annabi ya fi kowane gida, komai na annabi ya fi. To sai yaron ya je mai da shi bidiyo, sai ya kawo takalmin gwal, sai ce wannan fa, sai kawo magana ta san ce na annabi ya fi. Sai ka riga gwal, sai ce wannan fa, sai kawo magana ta san ce na annabi ya fi. Sai nuna katon gida ya ce wannan fa, sai in ce na annabi ya fi. Kamar wato zama muka yi tare da shi muka yi. To da ya zo ɓangaren addinin, akwai wanda suke aiki da shi a kamfanin, shi kuma ɗan addinin Hindu ne, masu bautar gunki. Sai ya zo ya lallashe shi, ya ce masa zai sa masa riga da cross a wuya, za su wani shiri. Ya gaya masa da Turanci, ya ce amma wata kalma yake so ya faɗa, sunanta "na annabi ya fi", amma shi bai san me take nufi ba. Wannan ba ma guje sai suka zo, ya samu masa riga ta abin da ya sa abin da coci. Sai tambaye shi wani addini ya fi, sai ce na annabi ya fi.
Addinin Kirista fa?
Addini annabi ya fi kowanne addini.
Sura sura.
Iya kalmar da ya ta koya masa kenan, na annabi ya fi.
বুকটা একটু এদিকে, বইটা একটু এদিকে ঘুরে দাও নিচে। আমার হ্যাঁ, ঠিক আছে।
يلا again. خلاص مرسل.
ايوه كويس.
Addinin Kirista fa?
Addini annabi ya fi kowanne addini.
شوف book، شوف كويس. Addinin Kirista fa?
Addini annabi ya fi kowanne addini.
Again, شوف.
كويس.
Addinin Kirista fa?
Addini annabi ya fi kowanne addini.
يلا again. Addinin wait. سوي قرقر book.
سوي قرقر book.
Addinin Kirista fa?
Addini annabi ya fi kowanne addini.
Again, يلا.
100 বার হয়ে গেছে।
ايوه، يلا سوي كركر. خلاص.
ايوه.
Addinin Kirista fa?
Addini annabi ya fi kowanne addini.
Cut.
To bayan an saki bidiyon a ƙasar Saudiya da ƙasashen Laraba inda Hausawa suke da masu sauraron wannan, sai abin yayi ta yaɗuwa. Sai shi wannan ya ga followers da masu bi sun yawa, sai ya tambaye shi, wai me nace ne? Sai ya ce masa ai ca kai a cikin addinai na annabi Muhammad ya fi. Sai ce amma kuma jama'a suke ta sharing haka ake ta shigowa. Sai ce mutu ai ka gani. To sai ya dinga jin daɗi, sai ya fara tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci.
Islam
It's very good.
Yeah, it's the best. Yeah, it's the best. Yeah. So every day you read this one, inshallah, you understand everything, inshallah.
Yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci. Yanzu dai ya yo bidiyo ya turo min shi da shi ya karɓi kalmar shahada. Ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta, ya canza sunansa daga wancan bamagujan ya sa sunan musulmi.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Alhamdulillah.
Wallahi, wallahi, wallahi. Addini annabi ya fi kowane addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ji daɗin abin da ya yi. To kaga yanzu da haka da 'yan social media haka suke, da 'yan TikTok haka suke yi, ai ba za mu dinga rigima da su ba. Ka gani, ka yi amfani da fasaharka ta TikTok ko ta social media ko ta Instagram ko waye, ka dinga yin kasuwanci, ko ka dinga yada addini, ko ka dinga kare al'adarka, ko ka dinga kare al'ummarka, ko ka yada ilimi. Wannan su ne amfanin social media.
Duk wani musulmi wanda ya alfahari ko kuma ya ji daɗin wannan labarin, Ya taya mu yaɗa wannan bidiyon. Zol Voice, Voice, Voice.